Mummunar yaƙi ya ɓarke, G-Fresh ya shiga rikicin Murja da Hassan Makeup, TikTok ta rikice yanzu-yanzu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine mummunar rikici, ko kuma mu ce yaƙe-yaƙe, ya fara tun bayan da Hassan Makeup ya ɓarke rikici da Murja. Murja Ibrahim Kunya fitacciyar 'yar TikTok ne wanda kowa dama ya santa a manhaja ta TikTok. Sai dai kuma a halin yanzu an ji ta ɓare da su da ita da Hassan Makeup, inda suke ta cece kuce, suke ta uwa ka ubanka, wanda hakan kwata-kwata bai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan yaƙi dai da aka fara tsakanin tsagen Hassan Makeup da kuma tsagen Murja ya jawo rarrabuwar kawuna. Bayan da wannan duk cakwakiya da ta faru, sai kuma aka ga baban Marke, wato G-Fresh Kano State Material, ya antayo zuwa cakwalkwalin cakwakiyan da Murja da Hassan Makeup ke antayawa. To ma sauraro, ga nan dai yadda rikicin ya faru da G-Fresh, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Abinda uba ya hango wa ‘yarsa, ‘yar nan ko ta hau Goron Dutse da Dala ba za ta iya hango shi ba. Sai da na gaya miki, my lovely daughter, na ce miki kada ki je ki haɗu da mutumin nan a Nijar, in kin je ki yi harkar gabanki. Abinda na tura ki kenan, na ja kunnenki, Allah shaida na ne, ke shaida ce, my daughter. Na ce miki in kin je Nijar ki je abubuwan da ya kai ki ki yi, ki fita. Asirinki a rufe. Talla da kika je kika yi na Salim, na san shi ya kai ki Nijar. Talla da kika je kika yi na menene, na san shi ya kai ki Nijar. To da irin wannan da kin haɗu da irin sama, da kawai ku gaisa ku rabu. Ku gaisa ku rabu, saboda irin waɗannan mutanen mutane ne da suke neman wani abu da za su ce kawai a kanka, su shine content ɗinsu. So sai da na ja da kika da baki ji magana ta ba, yanzu mai magana ta ta juyo da baki ji magana ta ba, kin gani yanzu abin da ya turn up. So irin waɗannan ba haka na soki ba, ba haka na soki ba. So ne kawai in kika je ki salin alin ki harka gabanki, kawai ki fito daga Nijar. Nijar mutanen arziki ne, kuma Nijar kina da masoya na gasken gaske ma, kina da masoya, muna da masoya, masoyanmu na Niamey, na ko'ina, muna godiya ga baki ɗaya. So ni abin da na so ki kenan. Ni fa ba na jin zagi fa, ni fa ba na jin zagi. Ƴata duk zagin da za ta janyo ta janyo, naji. Ni ba jin zagi nake ba. In an zage ni ma zan zo in yi bacci na mai daɗi, in gama sauraron ka, ka gama soki ka gama zagi, in zo in fara bacci na. Ko mafarki ni ba na yi, ni ba na mafarki ba. To yanzu gashi nan shi ya ce wai yana bin ki kuɗi, daughter. Ke kuma kin ce ke yanzu muka gama waya da ke, kin mun proving cewar wallahi kin mun rantsuwa, kuma na yadda cewar baya bin ki ko sisi. So in an jima za mu zo mu karkare wannan maganar, ko dai akan live ne. Jama'a, zan ɗauko muku daughter ta, za ta zo ta gaya muku wannan abin. So da ni ba na son in ga yawa an san ɗan kuka aka ce mai jawa uba jifa ne ko mai jawa uwa jifa. To ni na yadda duk zagin da daughter ta ta janyo min, naji, na yadda, naji. Amma dai ni na san as a classic lady, she's a classic lady, na tabbata baya binta ko sisi, na tabbata. Kuma za ku ji maganan gaskiya, baya binta ko sisi. Yana bin daughter ta. Annan bai ma gane daughter ta ba. Ni kin riga kin zama mana da wannan ma wallahi, har ma da kika yadda ma kuka haɗu.
In ka kwasa shiga wannan waɗan bakka ma ta ƙarƙashin kabari. In ka kwasa shiga wannan waɗan, uwan wannan taka ta ƙarƙashin kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka shiga kan bura uban na kayya waɗan ya mata kake fama ka hura wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya raba wannan waɗan namu ya raba arman uwar shi da uban shi. Kan wanda ya raba mu kan bura uban na kayya. Wayo dai rigima ta mata, ni dai na ce na bar rigima ko yawwara ha'amu magana an ce dan Allah da annabi in bari, na ce wallahi na bari, kuma har cikin zuciyata na bari, har cikin zuciyata na bari. Sadiya Haruna, ina wannan tsohon mijin naki wanda ake ci iya fama ya sa baki a cikin wannan WhatsApp, iya fama ya sa kanshi a cikin wannan rigimar? Yanzu in ya sa kanshi a cikin wannan rigimar, tunda ban taɓo shi ba, mun raba lahiya lahiya da shi. In ba he na zagi uwar ta ƙarƙashin kabari ba, Allah ubangiji ya gama da bakan masiwa kenan. Dan haka wallahi ka bar uwarka ta kwanta cikin kabari. Wallahi, wallahi, wallahi ka kusa da min hankali. Na rantse da girman izihi 60 na Qur'ani, in nayi da kai Allah tsine min albarka.
Mun raba da kai lahiya lahiya, ba abin da da kai. Ka shiga dan Allah, in ka kwasa shiga ba kamata kwanta ta ƙarƙashin kabari. Ka shiga kai kallon ikon Allah. Wanda ya raba wannan lef, ni ma hana iya lef daga waya ta, sai in hau lef ni ma in wadi magana san raina. Ku hau lef, ku hau lef.
Barka da dawowa. To bayan da kuka ga rikicin da G-Fresh ya nuna, to daga bisani kuma manya-manyan 'yan TikTok da wasu waɗanda suke da alaƙa da wannan rikici sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan badakala. Lalle wannan rikici na Murja da Hassan Makeup ya tada hankali ba kaɗan ba, domin duk inda ka zaga a TikTok maganan su kawai ake yi. To sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, amma kuma tsagi guda biyu na Murja da Hassan Makeup ɗin sun rincaɓe da yaƙi wadda ake ta tone-tonen asiri, domin faɗin 'yan balaja'u babu wani abun yi sai tona juna asiri. Wane kayi kaza, Allah ya tsine ma, wannan ma ya ce wane yayi kaza, Allah ya tsine masa. To duk dai a cikin waɗannan bidiyoyi mun samu mutum ɗaya wanda ya tsaya a tsagi tsakiya, wato yana bi wannan kadun sannan kuma ya bi wannan kadun, inda ya yi musu adalci sannan kuma ya nuna shari'a ta gaskiya. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sa, abubuwan da ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A da farko dai ba na son wannan faɗan, amma wallahi duk wanda ya raba wannan faɗan ya raba auren uwarsa. Ku bar su su yi, ku bar su su yi, dama su ne suka ɗaure mai gindi. Duk wanda ya ga dama su tura mai data ya ciwa kowa mutunci. Yau fa ba ga reshe ya juye da mujiya ba, ku bar su kawai. A Hassan Makeup, ga ma gaskiya, kowa ya san tricks ɗinka. Yawwa, we all know that. Da kun samu matsala da mutum, sai ka zo ka ce wai gabanta yana wari ko waye. Duk wanda ya zo gurin ka don uwar ka buɗe wando yake ka shinshina ka je yana wari ko baya yi, saboda kai ɗan maƙaryaciya ne, babu wanda bai san tricks ɗinka ba. Amma wannan abin ni ina enjoying ɗinsa, ina daga zaune videos zan fara yi series series. Wallahi ba wa bidiyon da duk wanda kuka ɗaura ba wanda ban gani ba. Ina nan da voice ɗin, zan zo in dinga sa su in ci kasuwa ta. Yau part 1, yau ina yin part 1, gobe za a samu part 2, jibi 3, har sai ranar da kuka gama. Kuma wallahi ba na so wannan faɗan ya ƙare. Ke kuma Murja, idan baki ci uwar Hassan Makeup ba, na rantse da Allah ke ba yar halak bace. Duk da dai kin ba mu kunya, ku dinga tunani fa idan za ku dinga magana, ba da mahaukata kuke magana ba. Nan kika wanke kafa fes kika tafi wajen Hassan Makeup. Me kika zo kika ce mana? Wai ai duk masoyanki wanda suka nuna damuwarsu lokacin da kika shiga cikin wani hali, kin ce one after the other za ki je musu ziyara. Ashe akwai abin da ya kai ki. Wai da mu za ki gaya wa haka. Gashi nan yanzu da ta tashi, Hassan Makeup bai yi shiru ba, ke ma sai saƙon zagi da kike turawa. Amma na ji daɗi, banda abun kunya Murja. Ha ba Alaji, duk ƙazanta ta, na rantse miki da Allah, idan zan iya hoto da Hassan Makeup, kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. But amma ji audacity da wannan gan ya samu, ji abin da yake gaya miki. Wannan ai abun kunya ne. Ni fa duk wacce na ganta tare da Hassan Makeup na san ƙazama ce. Idan ba haka ba Allah ya kona ni. Ko in na ganki da Hassan Makeup na san ke ƙazama ce. Yanzu fa ina gaya miki, kamar abun kunyar da kika ɗibi kafa kika tafi wajen Hassan Makeup, kamar fa a ce wai ni ne na wanke kafa. Levels ɗin ai ba iri ɗaya bane ai. Kin fi ni kuɗi amma levels ɗin ba iri ɗaya bane. Ni wallahi ba zan iya hoto da ke yi posting ba. Magana ta domin Allah kenan. Yauwa, wannan faɗan naku ne, amma dai tunda ke tamu ce, dole sai mun goyi da bayanki. Ya zami duk da dai ke kika ja mana. Amma ina ke ina Hassan Makeup, ina ke ina ƙarya yake wai kin ja gurin Hassan Makeup? Ai bai yi ba. Kuma dan Allah dan Annabi, ka ga yanda Hassan Makeup ɗan wannan tsinannen, wannan ɗan ta tsinanniyar, ka ji yanda ya buɗe baki yana magana fa. Hotel ɗin ma daga fara shiga manya-manyan hotel ɗin ma sanadiyar Murja ce fa. Nan kuka yi bidiyo a ɗaki Murja da ke da Hassan Makeup ya dinga dangwalar duwawunki. Wai kuka zo wai Hassan Makeup ne wai ƙawarki. Akwai wata ana ce mata wata Sadiya mai tallan magani. Wannan na daɗe ban ga mun kira mummunan mun kira a duniyar nan irin ta ba, munafuka. Wai ita ce take wa Hassan Makeup wai faɗa duk abin da ya baya tsumbul ta sako baki.
Wai ka a kawo faɗan nan, inda ba a kawo shi nan baya za a yi mu sani uban waye zai sasanta su. Ni ba na son munafurci fa, duk abin da za a yi a kawo shi nan TikTok a zo a yi, mu kuma sai mu sasanta su. Wallahi duk wanda ya raba wannan faɗan, wallahi ya raba auren uwarsa. Ba ruwanku, kawai ku zuba sarauta Allah ido sanda su.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa mummunar yaƙi ya ɓarke, G-Fresh ya shiga rikicin Murja da Hassan Makeup a halin yanzu. TikTok dai ta ɗau ɗumi domin koko ina ka wulga maganan su kawai ake yi. Lalle wannan rikici da G-Fresh ya shiga ya ƙara wa mutane haske, inda ya ce wasu a TikTok ba sa creating content nasu na kansu, wato su dinga yin bidiyoyinsu na kansu, sai dai su dinga cakalan mutane da faɗa domin su samu abun yi da kuma yin bidiyo su ɗaura. Kana kuma a bayanan da G-Fresh ya yi, ya ja hankalin Murja kan da ta daina irin waɗannan abubuwa, wanda hakan shine zai jawo mata rikici. Kana baya haka kuma Hassan Makeup ya fito, kun gan shi, ya ce Allah ya tsine wanda ya fasa, domin kuwa lalle ba zai fasa wannan faɗa ba, kuma in G-Fresh ya kuskure ya shiga to zai mai maganinsa. To ma sauraro, nan muka karkare labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Huta lafiya.